ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, yau muna 23 ko da huɗu ne? Da 24 ne, je muka ce da uku ko? To, yau muna 24 ga watan Shabana, shekara ta 1442 bayan hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda ya daidai da bakwai ko? 7 ga watan huɗu shekara ta 2021. Muna cikin littafin Bidayatul Mutafaqihi, sannan muna cikin littafi na farko shine Kitabu Tahara. Za mu tashi babi na takwas, shine babul ghusli, babun wanka. Babin al-ghusli ai al-ahkamu, hukunce-hukuncen da suke da alaka da wanka, sharɗoɗinsa, farlansa, sunnoninsa, an gane, da shauransu. Shine abin da zai kama a wannan babi. Malayin can an ce al-ghusulu bidhammi kenan, aiwa wannan gaɗin aymar adamma, a ce al-ghusulu ana nufin al-igtisalu, shine wanka. Kuma yana zuwa da ma'anar al-ma'ul ladhi yughtasalu bihi, shi ruwan da za a yi wanka da shi. Ina fata an gane, shi ma ana ce ma al-ghusulu. Wakila waɗansu malaman suka ce bil fatahi, in an ma fataha an ce al-ghaslu, to al-ma'u ruwa yake nufi. Wa bidammi, in an madamma al-ghuslu, to aikin ake nufi. An gane da ke ko? Wato in ka ce al-ghaslu kana nufin ruwa, an gane, ruwan wankan. In ka ce al-ghuslu to wankan kenan. Wasu sun dan bambance haka, amma wasu suka ce in ka ce al-ghuslu din duk ma'ana da yake ɗauka, yana ɗaukar wanka, yana ɗaukar ruwan wanka. Allahu alamu. Malam ya ce wa fiya khamsatu dawabida, a cikinsa akwai abubuwa guda biyar da ya kamata a haddace su, a kiyaye su. Abdabil al-awwal, abu na farko wanda ya kamata a haddace a kiyaye shine mujibatul ghusli, abin da yake wajabta wanka. Mujibatul ghusli, abin da yake wajabtawa, ma'ana dole ne in ɗaya daga cikin abubuwan nan guda biyar idan ɗaya ya same ka, wanka ya zama wajibi a kanka. Shine ma'anar mujibu. An gane mujibu khamsaton guda biyar ne. Guda biyar ɗin nan ɗaya daga ciki idan ya samu mutum, wanka ya zama dole. Wankan na dole ne nan wajen, ba na sunna ba ne, ba kuma na nishaɗi ba ne. Ga su guda biyar. Malam ya ce na farko khurujul mani, fitar mani. Almaniyu, fitar mani. Malamai suka ce bita shadidil yayi, da shaddada ya, kakkace almaniyu, almaniyu, almaniyu. Ai ma'ana innahu yumna, abu ne wanda yake zubowa, daga zubowa aka ɗauko shi. Ba yi na ake cewa da mu ainihin mina ba, mina, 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 saboda guri ne da ake zub da jini ranar sallah. An gane yumna bi ma'ana yusabbu, abu ne da yake kwararowa, abu ne da yake fitowa. Wa huwa min ar-rajuli fi hali sihhatihi, shi ga ɗa namiji a yayin da ɗa namiji yake lafiyayye, ma'un ghalizun, wani ruwa ne mai kauri in dai lafiyayye ne shi. Abayadu, kuma fari tas ne. Ya kharuju, yana fitowa inda ishtidadi shahawa, yayin da shahawa ta yi tsanani, bitalazzuzin, da kuma jin daɗi yake fitowa, inda khurujihi, yayin fitarsa. Wa ya aqibu khurujahu futurun, idan ya fito yana sa kuma ya kasala, yana sa kasala yayin da ya fito. Wannan ana nuna mana ga lafiyayyen ɗa namiji kenan. Lafiyayyen ɗa namiji wanda yake da lafiya, mani in ya fito daga gare shi mai kauri ne, fari ne kal, sannan ya fi fitowa yayin tsananin sha'awa da kuma jin daɗi yayin fitowar. In kuma ya gama fitowa yana haifar da kasala. Wa ra'ihatuhu, warinsa ka ra'ihatin dalhi, kamar warin hudar dabino ne. Ko kuma me wa yaqrubu min ra'ihatil ajini, yana kusa da warin kullun koko, yana kusa da wannan warin ma.
Warin hudar dabino ko kuma warin kullun koko. Wannan dangane da lafiyayyen ɗan namiji kenan. Wa ma'ul mar'a, ma'ul mar'a ruwan sha'awa na ya mace, shi kuma ma'ur raqiqun, shi ba irin na ɗan namiji ba ne, ita ma ga lafiyayyar ya mace yakan zama ruwa ne, shi kuma siriri ba shi da kauri, kishiyar na ɗan namiji ne. Asfaru ya fi kama da yalo yalo, yalo yalo ne. Fa an Ummi Salama, an karɓo daga Ummi Salama ta ce annan nabiya, annabi sallallahu alaihi wasallama shi ya faɗi wannan karatu, ya ce inna ma ar-rajuli, kaga ruwan sha'awa na ɗa namiji, ghalizun mai kauri ne, abayadu fari ne tas, wa ma'ul mar'ati, shi ko ruwan ya mace na sha'awa, raqiqun siriri ne, an gane, mara kauri ne, asfaru yelo ne. Sahihun, wannan hadisi sahihi ne, rawahu Muslimun, ga can ya sama lamba, ya ce Imam Muslim ne ya fitar da wannan hadisi. Dan haka fayjibul gusul, wanka yana wajaba bi khurujil mani, yayin da mani ya fita, an gane, sawa'un kana fin naumi, shin a bacci ne ya fitar maka, aw fil yaqadha, ko a fadake ne, ido bi ne mani ya fitar wa ɗa namiji ko ya mace. Li hadisu Ummi Sulaimin, saboda hadisin Ummu Sulaimin, annaha sa'alat nabiyallah, ta tambayi annabin Allah, anil mar'a fi manamiha ma yara rajulu, idan mace ta ga tara, idan mace ta yi mafarki irin mafarkin da ɗa namiji yake yi, ta yi mafarki yana jima'i da ita, kamar yadda ɗa namiji ya yi mafarki yana jima'i da ya mace, ya Rasulullahi, me ya hukuncinta? Faƙala Rasulullah, sai annabi ya ce, idza ra'ata zalika mar'atu faltagtasil, in har ya mace ta ga ruwan sha'awa yayin da ta yi mafarki, an gane, ta ga ruwan sha'awa ya fita daga gare ta, wajibi ne ta wanka, haka da namiji. In ji Imamul Munziri, ya ce malamai sun yi ainihin wato ijima'i, babu saɓani gaba ɗaya akan idan ruwan sha'awa ya fito wa ɗa namiji ko ya fito wa ya mace, wajibi ne malam su wanka. Fa idza kharaja, idan ruwan sha'awa ya fito ga ɗa namiji ko ya mace, limaradin, saboda rashin lafiya, min gairi sha'awatin, ba tare da sha'awa ba, to lam yujib, a nan wajen baya wajabta wanka. Saboda me? Li'annan nabiyya, domin annabi sallallahu alaihi wasallama wasafa almaniya, ya siffata almani almujiba, wanda yake wajabta wanka, bi annahu galizun, cewa mai kauri ne, abayadu, kuma fari ne tas, wala ya kharuju fil mardi, ba zai fita ba kuwa in ba lafiya, illa raqiqan, an gane, sai dai ya fita tsalalo, an gane, siriri tsalalo. To a nan wajen idan irin wannan ne, rashin lafiya ce ta haifar da fitarsa, kaga wannan ba zancen wanka. Malam ya ce wannan wifaqan lil arba'a, ayyuma ɗin nan namu guda huɗu duk sun tafi akan idan mani ya fito, na fata an gane, idza kana li shahawatin, in har mani ya fito da sha'awa, wanka ya wajaba. Amma idza kana li ghairi shahawa, amma idan ya fito ba tare da sha'awa ba, fa qala salafa, guda uku daga cikin ayyuma ɗinmu sun ce shi ma yajibu, wajibi ne kawai sai an wanka ko da ba sha'awa. Wa qala Shafi'i, kaji an fitan ma daga cikin ukun kenan. Shafi'i ne ya fita, Imamu Shafi'i ya ce la yajibu, baya wajaba, lallai mani sai ya fito da sha'awa a wajen Imamu Shafi'i. Amma ya uku tafi nawa? Tafi ɗaya. Manya-manyan malaman nan guda uku, Imamu Abu Hanifa kenan, Imamu Malik kenan, Imamu Ahmad kenan, sun ce idan mani ya fito mutum mutlaƙan kawai, da sha'awa ba sha'awa, wanka ya wajaba gare shi. Wa khatara shaykhu الشيخ الإسلام ابن تيمية ya zaɓi wujubahu mutlaqan, ya ce wajibi ne malam mutum ya je ya wanka mutlaqan. Ma ma'ana mutlaqan? Malam, da sha'awa ko ba sha'awa, wanka ya wajaba kansa kawai kai tsaye. Na koma sama. Malam ya ce iltiqa'ul khitanaini, sababi na biyu da yake sabbaba wajabta wankan janaba, haɗuwar kaciya guda biyu, shine jima'i, ɗa namiji da ya mace, an gane, su haɗu su kwanta su yi jima'i, wannan ya wajabta wanka malam. Ai taghibul khashafa, an gane, taghibul hashafa, boyuwar kan kaciya ta ɗa namiji, fil farji, a cikin farji, yujibul ghuslu, ya wajabta wanka kawai malam.
Ai ma'ana a nan wa in ariya anil inzali, ko da bai inzali ba, in dai kan kace ɗa namiji ta ɓoyo a cikin farjin matarsa, ana ganewa, shikenan wanka ya waje ba, ko da ba a zubar da ruwan sha'awa ba. Shine ma'ana ko da ba fitar da maniyi ba, ko da ita bata fitar da maniyi ba. Lima rawa Abu Huraira, saboda abin da Huraira ya rawaito anin nabiyyi, daga annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ka qala, annabi ya ce idza jalasa baina shu'abi al arba'i, idan mutum ya kwanta tsakanin ainihin wato gaban ya mace guda huɗu, ai ma'ana idan ta kwanta kwanciyar rigingine kenan ake nufi a nan nan. Sun majahadaha, sannan ya wahalar da ita, faqad wajaba al-ghuslu, wanka ya wajaba. Kaga nan bai ce ko da yayi inzali ko bai inzali ba, an gane, ai ma'ana in dai har ya kwanta, an gane, kan kaciyarsa ya ɓoye a cikin farjin ya mace, shine haɗuwar kaciya guda biyu, shi yake nuna mana ya mace ma ne mata kaciya, kaciyar ɗa namiji da kaciyar ya mace. Dan Allah ana ganewa, ita kaciyar ya mace shine malam yake cewa shine kaciyar ɗa namiji wannan fatar da take gabansa da ake yankewa, kaciyar ya mace wannan ɗan nama naman mai ɗan ainihin tsayi, an gane, da ake ɗan reɗarsa da gaban ya mace, wannan shi ake nufi kaciyar ya mace. To idan suka haɗu shine ma'ana wanka ya wajaba. Sababi na uku da yake wajabta wanka, khuruju damil haidi, fitar jinin haila, shi ma wifaqan lil arba'a, ayyuma din can guda huɗu duk gaba ɗaya sun hada kan cewa idan jinin haila ya fito wa ya mace to sababi ne na wanka. Wancan ma iltiqa'ul hitani din, haduwar kaciya guda biyu, shi ma wifaqan lil arba'a, ayyuma guda huɗu sun hada kan wajibi ne, ba inda suka yi saɓani, gaba ɗaya sun haɗu in dai haɗuwar kaciya guda biyu ta haɗu, an gane, wanka ya waje ba. Haka fitar jinin ya mace na haila yana fita yayin da ya yanke jini, wannan fitar tasa shine sababin wankan, yayin da ya yanke ya ɗauke, wanka ya waje ba kanta. Na huɗu, khuruj damin nifasi, fitar jinin nifasi shine jinin haihuwa, shi ma wifaqan lil arba'a, ayyuma din mu gaba ɗaya sun haɗa kan wannan ainihin wato wajabci, cewa ya mace idan ta haihu jinin nifasi ya fitar mata, wannan fitar ta shine sababin wankan, yayin da ya ɗauke wajibi ne akan ta sai ta yi wanka. An gane? Na biyar, islamul kafiri, daman ba guda biyar ya gaya ma ba. Na biyar, islamul kafiri, musuluntar kafiri. Idan kafiri ya musulunta, li'annan nabiyya, domin annabi sallallahu alaihi wasallama amara Qais bin Asimin, ya umarci Qais dan Asimin an yaghtasila, yayi wanka, hina aslama, lokacin da ya musulunta. Fa an Qais bin Asimin, an karbo daga Qais dan Asimin, qala, ya ce ataitu nabiyya, naje wajen annabi, uridu al-islama, ina mai niyyar musulunci, fa amarani, sai ya umarce ni, ana aghtasila, in je in wanka, bima'in wa sidirin, da ruwa da sabulu, da ruwa da magarya. A lokacin sabulun su magarya ce, yanzu ma tana fidda jiki, ya dai za ta daɗe, ya kaɗi ba da yawa, ka samu magaryar ka mai yawa, ka rinka zubawa akan ainihin wato me, ka zuba ta akan soso kana dirzawa, jikinka fes zai fita, sai dai zaka ci magarya da yawa, dan na taɓa jarrabawa. Dan Allah ana ganewa, yawa, eh, za ka ga jikinka ya to kaga zamanin da kenan. Yanzu an samu abubuwa malam masu sauƙi na fidda jiki, duk ɗaya ne, duk hukuncin su ɗaya jama'a. Dan Allah ana ganewa, Allah ya ƙara ganar da mu. Anan malam ya ce wato wankan musuluntar kafiri, wannan wifaqan limalikin wa Ahmada, Imam Malik ya tafi akan cewa wajibi ne, Imam Ahmad ya tafi akan wajibi ne, wa khilafan li Abi Hanifa, saɓani ga Abi Hanifa, fa innahu qala yustahabbu, Imam Abu Hanifa ya ce mustahabi ne. Wa qala Shafi'i, Imam Shafi'i ma cewa yi idza aslama al-kafiru ahbabtu lahu an yaghtasila, Imam Shafi'i ma ya ce mustahabi ne, dan kalmar ahbabtu nasu, an gane, mustahabi ne. Wanda haka guda biyun nan, Imam Malik, Imam Ahmad, su suka tafi akan wajibi ne idan kafiri ya musulunta ya wanka. Amma biyun nan, Abu Hanifa da Imam Shafi'i, sun ce mustahabi ne. Addabi Sani, abin da ya kamata haddace na biyu a wannan babi, shuruɗi sihhatul ghusli, sharaɗan ingancin wanka. Sharaɗan ingancin wanka sabatun, guda bakwai ne. Sabatun, guda bakwai ne. Ma'ana Idan ba ɗaya daga cikin waɗannan sharaɗai, wanka bai ba, wanka bai inganta ba. Don Allah kuna ganewa? Sharaɗi, in an ce sharaɗi ƙwaya ɗaya, in babu daga cikin waɗannan sharaɗan, wanka bai ba. Na farko, in ƙita ma yujibuhu, yankewar abin da yake wajabata shi. Yankewar abin da yake wajabata shi, wankan haila kenan nan, jinin haila kenan, jinin nifasi kenan. Idan jinin nifasi bai yanke ba a nan wajen, ai bai zama wajibi ta yi wankan ba. Lalle kenan tana cikin jinin haila sai ta yi wanka ta ce wai ta tsaka haka, a wanka fa bai ba. Tana cikin jinin nifasi sai ta ce wai bari ta yi wanka, bai ba ba, sai yayin da ya yanke. Yana yankewa, yana ɗaukewa. Me ma'anar yankewa? Yana ɗaukewa, wanka a sannan ne ya zama wajibi a kanta. Wannan shine sharadi na farko. Sharadi na biyu, anniyatu, niyya. Malam ya ce wifaqan lithalatha, ayyuma ɗin nan guda uku sun tafi akan cewa niyya sharadi ce a wanka na irin waɗannan wankan na wajibai shi yake nufi. Wa khatiyar shayhi, da zaɓin babban malamin mu Shehul Islami, shi ma ya zaɓi niyya a waɗannan wanka da muka faɗa na wajiban nan. Malam sharaɗi ce, in baka yi ba babu wanka. Ya ce wa khilafan li Abi Hanifa, saɓani ga Abu Hanifa. Can ukun can a wa ake nufi kenan? Imamu Malik, Imamu Shafi'i, Imamu Ahmad. Abu Hanifa shi cewa ila yabtaqiru, wanka baya buƙatuwa zuwa niyya. Kaga bai ɗau wanka ibada ba ne kenan, wanka kuma ibada ne. Waɗannan wanka da muka gaya maka na wajiban nan, dan Allah ana ganewa, wankan wajibai niyya a cikin su wajibi ne. Dan Allah ana gane, sharadi ne, in baka yi ba ba wanka. Dole ka kulla niyyar zan wankan janaba, sai ka kulla ta kulla niyyar zan yi wankan haila, sai ta kulla niyyar zan yi wankan nifasi. Dan Allah ana ganewa, idan ba yi wannan niyya ba wanka babu. Waɗannan ayyuma ɗin nan guda uku ai sun faɗe ko? Na fata an gane. To ka ringa nazari, sai ka rinjayar da an gane uku ai yafi ɗaya. Abu Hanifa ne ya ce la yabtaqiru ila niyya, kawai wai wanka baya buƙatuwa zuwa niyya. Sharadi na uku, al-islamu, musulunci. A kafiri idan yayi wanka ai ba la yasukhul ghusl min kafirin, bai wanka ai baya inganta da kafiri. Ai wankan ana nufin irin wankan su janaba ɗin nan, an gane. In ma yayi ai da mun kafiri ai baka me ake cewa, an gane. Al'aqalu, hankali lallai ne, sai da hankali. Ai fa la yasukhul ghuslu, wanka baya inganta min majanunin, daga mahaukaci, sai sanda ya faɗa ka ya warke tukun sannan ne zai yi wanka. At-tamyizu, mayyazewa, ai wanka baya inganta da ƙaramin yaro. Ƙaramin yaro ina wanka ya zama wajibi a kansa? Dama ai bai zama wajibi a kansa ba, an gane, baya inganta. Sannan na shida, sharadi na shida, alma'u tahuru, wanka ba zai yiwu ba sai an samu ruwa tsarkakakke mala. Ai ma'ana wanka baya yiwuwa da ruwa na najasa, sai mutum ya wanka da ruwa na najasa, wanka bai ba malam. Na bakwai, izalatu ma yamna'u wusulahu, gusar da duk abin da zai hana ruwa ya shiga fatar mutum, kamar a ce jikinsa ya yi mafenti, ko a ce mace ta yi irin wannan jamfarcen, a ga ruwa ba zai taɓa ainihin jamfarce ba, ko a ce a kanta, ina fata an gane, ta samu robobi, irin roban nan da ake sawa, ta yi attachin, ta ɓuɓɓulle, ta ɓuɓɓulle, sai ta warware sannan ruwa zai shiga zuwa gashin kanta. Shi ma sharaɗi ne. Yayin da ta yi wankan nan gashinta a tufke da ainihin ledoji, ko a'a ta sa ainihin jamfarce da shauransu, wanka bai ba. Adabid salisu, mana ya ce ainihin abin da ya kamata a haddace na uku, faradul ghusli, farillan wanka, wahidun, ƙwaya ɗaya ce. Farillan wanka ƙwaya ɗaya ne, sunnonin wanka ne masu yawa za mu karanta. Gashi nan shine ta'amimul badani bil ma'i, game jiki da ruwa. Wannan ana nufin bayan niyya. Ita niyya sharadi ce, shi kuma game jiki da ruwa farilla ne. Daman na sha gaya muku, akasarin sharadi a wajen abu yake. Ai kafin kai wanka za ka kulla niyya, kaga a waje yake ba a cikin wankan yake ba. Shi kuma game jiki da ruwa, yanzu da za ka kulla niyya, abin da yake nufi a nan, da za ka kulla niyya, an gane, kawai shi kenan. Wannan shine in ji malamai suka ce ma yusamma bil ghuslil mujzi'u, wankan da ya wadatar. Kawai ka kulla niyya sai ka ɗebo ruwa kawai kai ta kwarawa a jikinka, ka wanwanke jikin ka, kwakwara kwakwara, wankan ka garau yayi, ka gama wanka mala. An gane. Akwai kuma algusulu bi sifatil kamal, Wanka da siffa cikakkiya shine me? Shine addabidur rabi'u. Abin da ya kamata a haddace na huɗu shine sunanul ghusli, sunnonin wanka sab'un, guda bakwai ne. Ai ma'ana al-ghusl kamilu, wanka cikakke shine wanda aka hada masa sunnonin nan guda bakwai. Amma wankan da ya halatta kuma ya wadatar, wankan ka yayi garau. Ke ce zaki wankan haila ko wankan nifasi ko wankan janaba, kawai ana ƙulla niyya, kawai ya ka kwara ruwa a jikinka, ka tabbatar ko ina jikinka ya taɓa ruwa, ya samu ruwa, malam ka sauke farilla, wankan ka garo yayi. Na amma kana son kai wanka cikakken wanka, kamilin wanka wanda annabi ya siffata mana wanda yake yi, to ya cika waɗannan sunnoni guda bakwai ga su. Ai wa huwa allazi tattami'u fihi hadhihi sunan kulluha. Wanka cikakke shine wanda sunnonin nan suka haɗu baki ɗaya ma'an niyya, tare da niyya. Dan mun ce niyya sharadi ce, na fata an gane. Kayi niyya, ka ga mai jikinka da ruwa, ba ka sauke farilla ba, sannan ka bi ƙa'idodin nan, ka bi waɗannan sunnoni, ka aiwatar da su, ga su kamar haka. Na farko, izalatu ma lawwasahu min aza, fara gusar da ƙazantar da ta ɓata jikinka. Ma lawwasahu, abin da ya ɓata jikinka, min aza, na ƙazanta, daga cibiyarka zuwa gwiwarka, nan ake sa ran ya ɓaci da ƙazanta. Ƙazantar da ake nufi ta maniyi, ina fata an gane. To fara sa ruwa daidai daga cibiyarka zuwa gwiwarka, sa ruwa ka wanke, ka wanke, ka wanke. In ka gama wankewar ma kuma sa ainihin ƙasa ko sabulu ka kuma wanke hannayenka kamar yadda annabi ya yi. Dan Allah ana ganewa? Wannan sunna ta farko kenan. Sunna ta biyu, alwudu. Malam ya ce alwala qabalahu, kafin ai wankan. Ai ma'ana bayan ka wanke kuma gaban nan naka daga cibiyarka zuwa gwiwarka ka wanke, sai ka yi alwala. Wa tarkur rijlaini, a alwalar ka bar ainihin ƙawawanka kakka wanke, ya zamo su ne na ƙarshe in za ka wanke. Alwala irin alwalar sallah, an gane, ka wanke hannayenka so uku, ka ainihin kurkura bakinka, ka shaƙa ruwa a hanci, ka wanke fuskarka, ka wanke hannayenka, ka shafa kanka, ina fata an gane, ka shafa kunnenka, ba kafa ya rage ba, sai ka bata ya ka gama wanka. Ko kuma kai ruwa ya sai da Aisha, ka yi wanke aka bata kama, ka alwala cikakkiya. Da ruwaya biyu ce ta zo, ruwaya sai da Aisha da ruwayan Maimunatu. Wannan su ne ruwayoyi suna nan a Sahihul Bukhari da Sahihu Muslim, ingantattun ruwayoyi da suka koya mana siffar wanka, cikakken wanka. Dan Allah ana ganewa? Aisha ta ce yayi wanka irin wanka ta alwala, yayi alwala irin alwala ta sallah. Maimuna kuma ta siffata mana wannan siffar da malamin ya kawo mana. Ka yi alwala sai ka bar wanke kafarka sai daga ƙarshe. Sunna ta uku, ghasalul a'dha'i, wanke gabanka, ai gaban jikinka gaba ɗaya, kowace gaba in zaka wanke ta salasa, ka wanke shi uku uku. Saboda hadisin wa? Hadisin Jubair bin Mut'im, hadisin Jubair dan Mut'im qala, ya ce qala Rasulullah, annabi ya ce, amma ana kaga dai ni, fa ufidu ala ra'si salasa, ina kwarara ruwa a kaina su uku. A kwarara ruwa a kanka ka wanke su uku, nan ɓangaren ka wanke su uku, nan ɓangaren ka wanke su uku, kowace gaba a jikinka, ina fata an gane. A alwalan ne in za ka yi kowanne fuskarka ka wanke su uku. Wannan yin uku uku ɗin nan sunna ne. Na huɗu, malam ya ce attayamunu, damaitawa, farawa da ɓangaren dama kenan, tun daga fara asuwakin ka tukun. In za a yi alwala ba ana farawa da asuwaki ba, to asuwakin shi kansa ka fara diddirza ɓangaren dama, sannan ɓangaren hagu. An gane? In ka zo alwala ka fara wanke hannunka na dama, hagu. Ina a wankan ka fara wanke sharin jikinka na dama kafin sharin jikinka na hagu. Wannan duk sunna ne. Na biyar, almuwalatu. Yayi mala, ai tunda alwala ya tabbata sunna ne, kai ɗaiɗai ko kai biyu ko kai uku uku, sai dai kai uku uku shine kamili, shi ya fi cika. Malam yayi. Almuwalatu, yin wankan nan a jere, kada ka wanke wata gaba sannan ka tafi sai ka bushe ka zo ka dora. Ina fata an gane, sunna ne. Almuwalatu li fi'lihi, saboda haka ga annabi yana yi, ba a taba ganin yayi wanka ya wanke wata gaba ya bari sai da aka jima ya zo ya karasa.
Ya yi wata gabar, sai an jima ya zo ya ƙarasa. An ga duk sanda annabi zai wanka a lokaci guda yake haɗawa, a lokaci guda yake gamawa. Na shida, sunna ta shida, addalaku, cuccuɗawa. Yanzu da za ka zo wanka kawai ka game jikinka da ruwa, ya mun faɗa ba shi ne farilla ba, wankan ka garo ya yi, amma ya garin abe kana ta cuccuɗawa, kana diddirza ko ina ko ina, kana sa diddirza, wannan sunna ne malam. Amma in ka kwara ruwa jikinka ba inda ka dirza, wankan ka garo yayi, amma diddirzawar, cuccuɗawar sunna ne. Na bakwai, ghasalur rijlaini, wanke ƙawahuwa guda biyu, bi makanin akhar, na ƙarshe kenan. Bayan ka gama wankan sai ka samu wani guri daban ka matsa, idan ban ɗakin naka mai ƙasa ne. Amma ban ɗakin naka ba mai ƙasa ba ne ma, to ka ɗan matsa ne don ka tabbatar da wannan sunnar. Amma an gano meye matsawar da annabi yayi daga gurin, saboda daman ban ɗaki ne mai ƙasa, ban ɗaki ne mai cakwali, an gane ƙasar da ta jiƙe, sai ya matsa inda bata jiƙe ba, busasshiya, sai ka wanke ƙafar taka. Dan Allah ana ganewa? Shine ruwayan Maimunatu da ta ce na ga annabi da ya tashi ya alwala ya wanke duk wata gaba ta alwala amma ban da kafa. Sai da ya gama kuma wanke jikinsa ɗaunye wankan, sai ya matsa daga inda yake fatanaha, sannan ya wanke ƙahuwa. To shine wannan sunnar da yake gama kai ma za ka yi, ko da ban ɗakin naka tayila ne, sai ka ɗan matsa gefe guda sai ka wanke kafar taka, shine na ƙarshe. In kuma ka ɗora ruwa Aisha, kaga ba zancen wanke kafa daga ƙarshe, dama a farko ka yi alwala taka, ka wanke kafar taka, shikenan an gama. Jama'a na gane karatun? Wannan shine sifatul kamal, shine algusulul kamili. Waɗannan sunnoni da za a ce ƙwaya ɗaya duk ba kai ba, wankan ka garau. Dan Allah jama'a ringa ganewa, sai dai wanda ya fi kalada. An kiyaye da kyau ko? Domin can an ce ainihin asif algusulul majzi'u, ko kiyaye. Yanzu wanka kenan siffarsa kala biyu ce: akwai algusulul majzi'u, akwai algusulul kamilu. Akwai wankan da in kai ya halatta, ya wadatar ma, ya isar ma, shine kawai ka kulla niyya wankan janaba ko wankan haila zaki, a ɗebo ruwa kawai a kwarara a jiki, a wanwanke, a diddirza kawai, a wanwanke ko ba diddirzawa, a wanwanke ko ina ya samu ruwa ka fice wanka, shikenan. Akwai algusulul kamilu, shine bayan an kulla niyya ayi wannan tsare-tsaren. Bayan an kulla niyya ka fara wanke daga nan ɗinka, daga ainihin wato mara, shine daga cibiya zuwa ƙasan gwiwa, fara wanke nan, sannan a zo kuma a wanke hannaye malam, sannan a yi alwala, in an yi alwalan nan ko ruwa Aisha ko kuma jinkin ta kafa, an gane, sannan a zo a fara wanke ɓangaren dama, wanke ɓangaren hagu, an gane, ana mai ana diddirzawa, ana cuccuɗawa, sannan an gama da ƙarshe a matsa a gefe guda a wanke kafa. Wannan shine sifatul kamali. Idan kai ka fi samun lada, shine ma'ana. Kala biyu ne a kiyaye, duk wanda zaka bashi fatawa ka bashi wannan fatawar. Adabin al-khamisu, ƙa'ida ta biyar, al-aghsal al-mustahabba, wanka waɗanda mustahabi ne ba wajibai ba ne. Wannan wankan idan ka yi su sunnoni ne, kana da lada in kai wannan wanka. Tis'atun, malai ce guda tara ne. Na farko, ghusulul juma'ati, wankan juma'a ba wajibi ba ne, sunna ne. Wannan wifaqan lil arba'a, ayyuma din mu guda huɗu gaba ɗaya sun tafi akan wankan juma'a ba wajibi ba ne. Wa khatara shaykhul islam Ibn Taymiyya, shi ya zabi wujubahu, ya ce wajibi ne wanka, amma gawa ga mallahu araqon, ga wanda ya Dauda, wanda ya gumi. Amma ba kai gumi ba, wataƙila ba ma'aikaci ba ne kai, inda kake cikin rana, inda za ka sha wahala, an ainihin kiran sallar juma'a, kai alwalarka ka burara ka tafi masallacin juma'a, ba matsala. Amma idan ka tabbatar ka yi gumi, ka yi ƙazanta, ka yi dauɗa, a nan gurin wanka ya zama wajibi a kanka. Amma wanda ya san jikinsa fes, ba wani gudan gumi, shi yake haifar da wari, shi yake haifar da ɗoyi, balantana ce kuma aikinka watakila irin na mai irin na ƙura ne ma, irin na tattaɓa wasu abubuwa ne na ƙazanta da shauransu. An gane, kayi gumi, a nan wankan juma'a, in ji Shehul Islami Ibn Taimiyya, wajibi ne ga wannan mutumin. Amma shi ma ya tafi akan kenan in bai gumi ba ya zama me? Ya zama sunna. Tunda cewa iliman lahu araqun, kuna ganewa, ga wanda ya gumi kenan. Karatun shi ma ya tafi akan sunna ne ga wanda bai gumi ba. Na fata an gane. Saboda haka a yin masu tafi akan wankan juma'a jama'a ba wajibi ba ne. Saboda annabi yana cewa, saboda hadisin Abi Sa'id al-Khudri anin nabiyin, daga annabi, qala, annabi ya ce al-ghusl yawm al-juma'a, kaga wanka ranar juma'a, wajibun, wajibi ne, Ala kulli muhtalimin, akan dukkan balagagge. Sai suka ce ai ya ta'akkadu, wannan wajibin ana nufin sunna ce kakkarfa, amma ba wajibi na wajibin da in baka ba za a rubuta ma zunubi. Dan Allah ana ganewa, sunna ce kakkarfa wankan juma'a, dan abin da ayyuka ɗin da suka fahimta kenan, abin da jumhurin malamai suka tafi akai kenan. Wanka na biyu wanda sunna ne, man gassala mayyitan, wanda ya wanke mamaci. Kana wanke mamaci, an kira ka kaiwa mamaci wanka. Yayin da kuka gama wanka, kai ne, kai ku biyu ne, ku uku ne, ana gama ku tafi ku je ku yi wanka. Wannan wanka sunna ne, in ba ku yi ba matsala. Kuka je kuka yi alwala kawai aka zo aka yi sallah da ku ba matsala. Saboda hadisin Samura bin Jundabin, an gane, saboda hadisin Abi Huraira kai, qala ya ce qala Rasulullah, annabi ya ce man gassala mayyita, wanda ya wanke mamaci, falyaghtasil, ya wanka, wa man hamalahu, wanda ya ɗauka wasa ba, falyatawadda, ya alwala. Kaga kasari ba mai shi ma sunna ne, yin alwala ita ma sunna ne. In ka ɗaukar inda za mu kai shi kabari, an gane, abun ne shi wanda duk ya ɗauke shi to kuma ya alwala. Malai ce abin da yasa aka ɗau wannan umarni akan mustahabi ne, hadisin Ibn Abbasin, domin cewa iman gassala mayyitan falyaghtasil ba umarni ba ne. To amma abin da yasa aka ɗauke shi daga umarnin nan bai zama wajibi ba, saboda hadisin Ibn Abbasin. Ibn Abbasin ya ce annabi ya ce laisa alaikum fi mayyitukum gusulun idza gassaltumuhu. Ba lalle ba ne, ba wajibi ba ne, in ji annabi. Kaji wannan hadisin shi ya fito da karatun. Ba wajibi ba ne yayin da kuka wanke mamacin ku ku ce sai kun yi wanka kuma, ba wajibi ba ne. Domin inna mayyitakum, shi mamacin nan naku da kuka wanke, laisa bi najasin, ai ba najasa ba ne. Ran na ku ce bari mu gaggawa mu je mu wanka mu wanke jikinmu saboda mun taba najasa. Mamaci ba najasa ba ne. Kaga wannan yana ƙara tabbatar mana mamaci, karatunmu da muka yi a can, an gane, mumini ba najasa ba ne, hayyan au mayyita. An gane, yana raye ko yana mace ba najasa ba ne. Fahasbukum, ya wadatar muku, an tagsilu aydiyakum, ku wanke hannayenku. To sai sa wannan wanka yayin da ka wanke mamaci, malam, sunna ne, in ka je kai ba matsala, kana lada. In ba kai ba, wanke hannayenku, ku sa kilin da shauransu, ku wanke hannayenku, ku yi alwala, ku tafi aje ayi masalla. Wanka na uku wanda yake mustahabi ne, lil idaini, wanka dan idi guda biyu, sallah babba da sallah karama, wankan su sunnoni ne. An gane, wani mutum ya tambayi Sayyidina Ali anil gusuli, me hukuncin wanka ne? Kala sai ya ce igitasil kulle yaumin, kai wanka mana kullun ga dama. Menene kullun ga dama kai wanka, menene mana? Sai ya ce ba irin wannan wankan nake nufi ba, wankan da zai zama mun ko sunna ko wajibi, ba wanka na yau da gobe nake nufi ba, wankan da lallai dole ne in yi shi, ko sunna ko kuma wajibi. Sai ya ce yawmal jumu'ati, wanka ranar juma'a yana da muhimmanci, sunna ne. Wa yawma arafata, wanka ranar Arfa sunna ne. Wa yawman nari, wanka ranar sallah babba sunna ne. Wa yawmal fidiri, wanka ranar sallah karama sunna ne. Na huɗu daga cikin sunnonin wanka na sunnoni, al-ijma'u, suma. Idan mutum ya suma ya farfado, an so sunna ne ya wanka. Saboda me? Malam ya ce saboda hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallama da ainihin wato Imamul Buhari da Imamu Muslim suka fitar da shi, cewa me Annabi igita sala, hadisin Sayyida Aisha kenan, Annabi yayi wanka min al-ijma'i da ya suma. Fa ana Aisha, an karbo daga Aisha ta ce fi marad anna Rasulullah, Annabi sallallahu alaihi wasallama a rashin lafiyarsa da ya ainihin rasu, faƙula, jikinsa ya nauyi. Faƙala, sai Annabi ya ce a sallan nasu da su ba kenan, mutane sun yi sallah, a ga sallah ce take gabansa, sallah ce ta damar. Shin mutane sun yi sallah? Kulna, muka ce la, ba su yi ba. Wahum yantazirunaka ya Rasulullah, suna sauraron ka ne har yanzu ka fita aje a jami'i. Qala, sai Annabi ya ce da'uli ma'an fil mikhdabi, a samu daro, katan kwano, katan kwatarniya, an gane, botiki, roba, a samu a zuba ruwan wanka. Sai aka zuba mar. Fafa alana, muka yi kuwa, fagata sala, sai ya wanka. Sun mazahaba, sai ya ƙoƙarin ya miƙe don ya fita, ina fa ugume, sai ya faɗi ya suma. Cuta ta yi cuta mala, cuta ta yi cuta, sai ya suma. Sun ma faga, ya ƙara farfadowa, yana farfadowa, mutane sun yi sallah.
Shine abin da ya damar. Suka ce ba su yi ba, suna sauraron ka ne. Sai ce ku ƙara zuba mun ruwa a ainihin daro. Aka ƙara zuba mun ruwan, ya wanka, ya ƙara yunƙurawa don ya miƙe ya fita ɗin, sai ya ƙara sumewa. Da ya farfado ya ce mutane sun yi sallah, aka ce ba su yi ba, suna sauraron ka, ku ƙara zuban ruwa. A ƙara zuba mun ruwa, ya yi wanka. An gane, yi kenan yana yin wankan nan, yi ƙoƙari zai fita, sai ya sume. Wannan da shi malamai suka fitar da fiqhun ya halatta, sunna ne yayin da mutum ya suma ya wanka ko a yi mar wankan, yana da kyau, zai ƙara ɗan jin ƙarfin jikinsa da shauran ƙarfin jikinsa. Shine da ƙarshe sai ce ku ce da sai na Abubakar ya sallan nan ba zan iya ba. Annabi bai ƙara fitowa ba daga wannan ranar. Ya ce ku ce sai na Abubakar ya sallah. Shi kenan ya ci gaba da jan mutane sallah malam. Daga wannan rana annabi bai ƙara fitowa ba har ya rasu. Wannan shine hujja cewa duk inda mutum ya suma wannan wankan sunna ne ko a yi mara sunna ne. Aljununu na biyar daga cikin wanka na sunna, aljununu hauka, ai ma'ana idan ya farfado daga haukan, to yin wanka yayin da ya farfado daga haukan nan, an gane, sunna ne malam, ba wajibi ba ne. Sai dai idan ya tabbatar ya fitar da mani, to malamai sun ce wannan wankan ya zama wajibi, dan wanka ne na fitar da maniyin can da yayi yayin da yake haukan nan. Dan Allah ana ganewa, amma aka tabbatar, ya tabbatar babu wani mani da ya fitar, malam wannan wankan na farfadowa daga hauka sunna ne. Domin shi ma yana ƙarƙashin ma'anar me, ma'anar sumancan da aka ce Annabi sallallahu alaihi wasallama yayi. Na shida, al-mustahada, mai jinin lalura, wacce take jinin istihada, yin wanka, ta ringa yin wanka li kulli salatin, a duk sallah, sunna ne. Amma in ta ce za ta rinka ainihin wato yin alwala kawai ta sallah ta ba matsala, amma inda hali Allah ya ba ta lafiya, duk sallah ta rinka wanka yayi, ko kuma ta rinka hadawa kamar yadda ya zo a wata ruwaya, ko ta da salloli guda biyu, sallar azhar, sallar la'asar, ta jirkinta sai ta yi wanka ɗaya, ko an gane, sallar isha'i, sallar magariba sai ta yi wanka ɗaya, sallar asubahi sai ta yi wanka, ko kuma duk sallah ta rinka wankan ta tana da lafiya, wannan sunna ne. Saboda anna Umma Habiba, domin Umma Habiba ta yi jinin istihada, ta tambayi Annabi, sai Annabi ya umarce ta ta ringa yin wanka. Fakanat, sai ta zamo ta ga tasili inda kulli salatin, tana wanka a duk sallah. Na bakwai, wanka da yake mustahabi ne, sunna ne, ba wajibi ba ne. Lil ihrami, yayin da mutum zai sa kayansa, an gane, na aikin haji ko umara, da zai je ya kulla niyyar aikin haji ko umara. Yayin sa kayan nan na ihrami na aikin haji ko umara, kawai ka iya sawa ba tare da kai wanka ba yayi. Wankan nan da za ka yi don kulla niyyar aikin haji ko umara sunna ne, ba lalle ba ne, sunna ne. Sai kai wankanka, sai ka sa kaya, sannan sai kuma ka kulla niyyar aikin hajin ko ka kulla niyyar umarar, malam wannan wankan sunna ne. Haka na li hadisi Zaidin, saboda hadisin Zaid dan Sabitin ya ce ya ga Annabi tajarrada li ihlalihi wa ghatasala. Ai ma mai ma'ana tajarrada, ya kulla niyyar aikin haji kawai ba tare da ya kulla niyyar umra ba. Sai sa da farko Annabi kulla niyyar aikin haji kadai yayi, da ya zo a ƙiƙu sai mala'ika Jibril ya sauka ya ce ƙara ƙulla niyyar umra, sai sa sai ya zamo kirani Annabi yayi. Kalmar tajarrada yake ɗaukar wasu su ce Annabi ifradi yayi, Annabi ba ifradi yayi ba. An gane, eh, da farko ya ƙulla niyyar aikin haji zalla kawai. An gane, a ina? A Zulhulaifa. Yana matsowa da laƙiƙi ba mu nisa tsakaninsu, wadun mubarakun ne. Sai mala'ika Jibril ya sauka ya ce ƙara ƙulla niyyar umra, sai ƙulla niyyar umra, sai ya zamo aikin haji da umra ya ƙullo niyya kenan. Sai sa kirani ya shi Annabi, ina saboda ya koro dabbarsa. Liduhuli makkata, wanka na takwas wanda sunna ne, mustahabi ne a shari'a, yin wanka dan shiga Maka. Yayin da kuka isa Maka, to tsaya a wani wuri, kamar yadda Annabi yana tsayawa a wani guri da ana ce maɗuwa, an gane, ana ce mar ainihin ziɗuwa, dan Annabi yake tsayawa kafin a shiga cikin Maka, sai ya wanka dan shiga Maka, dan girman Maka, dan ɗaukakar Maka. Ba shauran garuruwa ba ne. Maka tana da wata daraja, tana da wata ɗaukaka ta musamman, ba irin shauran garuruwa ba ne malam. Allah ya ɗaukaka ta, girmama ta ɗin, an gane, ɗaukaka tan shine sai a yi mata wanka dan shigarta. Wannan wankan ba lalle ba ne, sunna ne. Kai ma an kada yanzu da wahala yakan faru gare mu, ba za mu iya samun damar yi ba. Wadda na koka mota kai tsaye wata ɗinka za shige da kai.
Amma kaga da hali yadda za ku iya tsayawa ɗin kuma daga wajen makan kafin ku shiga akwai gurare, an gane, ana samun banɗakuna, an gane, kafin a shiga maka kaga kun tsaya, za ku iya tsayawa saboda yarjejeniyar yayi. In suka ga dama zai ce ba za su tsaya ba, sai ku tsaya ku yi. Ya ce saboda hadisin Nafi'u annabana Umara, Nafi ne ba mu labari, ya ce Ibn Umar kana la ya ƙadimu Makkata, shi baya taɓa zuwa Maka illa ba ta bi Ziduwan, sai ya kwana a Ziduwa. Gari ne bai mul biyu ba, mul 3 tsakaninsa kafin a shiga Maka. Hatta yusbiha, sai ya wayi gari a nan, kwana yake a Ziduwa. Waya gatasila, kuma sai ya yi wanka a nan. Sun mai dukhulu Makkata, yana shiga Maka ne naharan, da rana. Waya zakuru, yana ambata mana anin nabi, daga annabi, annahu fa'ala, annabi haka yake yi. Kasan shi yana da kulawa, tsananin biyayya, an gane, da tsananin ɗabbaka sunnar annabi. Duk sanda zai shiga Maka ko da yaushe ne haka ake so, ba wai sai ma aikin haji ba, ba sai in wai aikin haji ko umara ne ta kai ka ba, ko sana'a ce ta kai ka Maka, baya shiga sai ya tsaya a Ziduwan ya wanka. Ya ce haka annabi yake yi, shine sunnar, sunna ne. Wanka na sunna wanda yake shine na tara, lil wuqufi bi Arafata, wanka dan tsayawa a filin Arfa, ranar Arfa da safe da za a ɗebe ku a tafi da ku filin Arfa. An so sunna ne kai wanka, kai ma ya ga jin daɗi na zama a wunin, in ba ga ka ji duk wani kaikai kaikai da rashin da damuwa a ranka, ba za ka ji wani sakayau a jikinka ba. Shiga ban ɗaki kai wanka fes da sabulu, sai dai ba a yi da mai ƙanshi, saboda a lokacin ai ka sanya ihraminka, an gane, sabulu malam dangwali a banka, an gane, mara ƙanshi dai shi za ka samu, dirje jikinka kai wanka, kana fitowa ka ƙara sa haraminka, sai a danna ta filin Arfa. Yin wannan wankan dar tsayuwa a filin Arfa, jama'a, sunna ne. Wa yustahabbu lima rawa Nafi'un, shi ma dai saboda abin da Nafi ya rawaito, ya ce annabana Umar, kaga Ibnu Umar kana yaga tasilu, ya kasance yana wanka li hirami, dan sanya harami, dan kulla niyyar aikin haji ko umara, qabala an yuhrima, kafin fa ihramin. Shine yanzu da an kai ka Zulhulaifa duk a nan ake wankan, kuma za ka yi a gidanka ma, ai ma'ana za ka yi a hotel ɗinka, an gane. Waɗansu su ce lalle sun zo Zulhulaifa, wanda kamata yi ka yi a gidanka, dan annabi ma a gida ya yi. Da ya zo Zulhulaifa bai wanka ba, kawai sallah ya dace lokacin la'asar ya yi, ya yi sallah ta la'asar, sai ya kulla, ya hau kan ainihin raƙuminsa, ya kulla niyyarsa ta aikin hajji da umara, aka danna. Kai ma ka ake so a yi. Aka ce in ka zo ka dace lokacin sallah ne, wannan sallar ta wadatar. In baka dace lokacin sallah ba ne, ka iya yin sallah. To gwanda kai wankan ka a gida, na baka shawara, a hotel ɗinka fiye da ka zo wajen ka ga ana layi, banɗakuna sun cika. Amma ka yi wankanka daga hotel ɗinka, ka sako haraminka, shikenan. Kana zuwa za ga suna fita, kai ka fita kawai sai ka tafi masallaci. Sai ka je masallacin Zuwa ba ɗin ka ga sallah raka'a biyu, nan da nan har ka gama ka dawo motarka, ana can ana jiran su. Da duk za a waye, da sai ka ga abin da ya sauƙi. Duk kun yi wankan ku a otal ɗinku, kuna zuwa Zulhulaifa sai ku yi sallolinku, kuna sallolinku, nan da nan kun shiga, nan da nan an tafi. Amma yayi mutum ya kafe ya ce a ya zo Zulhulaifa zai wanka. Na taba gaya wani ya ce a ni na je Zulhulaifa zai wanka, shi gani yake kamar bai ba. An gane, duk rashin karatu ne, an gane, rashin fahimta ne. Annabi a gidansa ya wanka, ba sai da ya zo Zulhulaifa ya ba. Dan Allah ana ganewa, shine ma'ana. To wani dukhulihi Makkata, an ga Ibnu Umar yayi wanka dan shiga Maka. Wani wuqufihi ashiyata Arafata, an ga Ibnu Umar yayi wanka dan tsayawa a filin Arfa. Wannan abubuwa duk da ya tabbas sunna ne, dan da bai ga annabi yayi ba da bai ba. Dan da aka tambaye shi ma sai ya ce na ga annabi yayi. Allah madaukin sarki ya sa mana albarka. Abinda muka karanta a san min fensiri in sa alama, jama'a sai a tafi aje a yi ta karatu. Kun ga muna da dama, a san min fensiri. Wannan karatu da muka yi, madalla na samu. Yau shida ne ko bakwai? Allah ka sa masa albarka. A ganin nan ne ya shiga shi. Kun ga mun yi babi nawa? Mun babi takwas. Za mu tashi babi na tara. Ga mai wayo, mai hikima, malam azumin nan kafin ya kare ka haddace. Fikihu jama'a wajibi ne saninsa. Shine inda duk zaka keta, duk inda zaka shiga malam wayayye ne da kai, sanan ka san ilimi. Ina fata an gane, babu wani abu wanda yake na addini za a ce baka san shi ba. Duk inda aka yi ma tambaya zaka ce ai abu kaza ne, guda kaza ne, yanzu yanzu nan muka yi.
Na ba ta an gane ko? Wanka waɗanda mustahabi ne, sunnoni ne a sharara Allah, sai ka jero su guda tara ne, sai ka jero su, za ka samu dama. Idan mutum yana azumi malam, duk inda ya sa hadda ta fi shiga. Ni dai haka ne nazari, idan ina son hadda da azumi nake yi, in na haddace karatun nan baya tafiya. Kuma nan da nan saboda cikinka wataƙila da yunwa, an gane, nan da nan hadda ta fi zama. Yanzu lazamtawa kanka, ina fatan an gane ko, babi tara, yanzu babi nawa muka yi? Babi nawa muka yi? Babi takwas ko? To a babi takwas ɗin nan yanzu azumin nan muna da kwana 30 ko? To lazamta a kanka ko kwana 3 ne malam, a ce yau babi ɗaya zan lazamci yinsa kwana 3, kowane babi kwana 3, kowane babi kwana 3, malam za ka haɗa hadda mai ƙwari za ka yi. Muna dawowa sai ga mun ɗora karatun ba zai ma wahala ba. In ka bar hadda ta yawaita shine za ka daɗe kafin ka haddace. Amma idan ana karatun nan a hankula kana bi kana haddacewa, muna sauke littafin ka haɗa shi. Allah ka datar da mu, Allah ka jimci lamarin mu. To shi ma cikin ikon Allah mun tsaya a nan. Allah ka sa da ni da ku za mu dawo mu ɗora bayan sallah. Bayan sallah kamar yadda dai nake cewa da kwana 9 ne. Duk inda muka yi bayan sallah muka ga kwana 9 ta yi, ina fata an gane, Litinin da ta zo a wannan lokacin muka ga bayan kwana 9 ne, an gane, kwana 10 kai wannan Litinin din, malam sai mu dawo sai mu dora. Idan Allah ya kaddara mana gobe shi ma muka yi mubsidatul qulubi, sai mu sa aya gaba ɗaya sai mu ba da hutun, sai kuma bayan sallah. Allah madaukakin sarki ya sa mana albarka, ya datar da mu, ya jibanci lamarin mu, ya mana afuwa, ya mana gafara. Allah madaukakin sarki muna roƙonka ka mana ɗauki. Allah ka ka mana ɗauki. Allah ka ka mana ɗauki. Allahumma ghfir lana warhamna wahdina wa'afina warzuqna. Allahumma ghfir lana warhamna wahdina wa'afina warzuqna. Allahumma ghfir lana warhamna wahdina wa'afina warzuqna. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita wa barakta ala Ibrahim wa ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Subhanallahi wa bihamdihi, subhanaka Allahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk.